من واليت ولا يعز من ناديت. اللهم إنا نسألك خير في هذه الدنيا وخير في هذه الدنيا برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك أن تقضي حاجتنا برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم، يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. يا الله، يا نعم المولى ويا نعم النصير، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. اللهم تقبل دعاءنا برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Oh God, we thank you for giving us this opportunity to gather here today for the graduation of our brothers and sisters in Islam here. May Allah gather them and protect them to be the ambassador to the Muslim Ummah wherever they find themselves. And it's the responsibility of the parent to take care of their children and make sure that everything was put in place. We ask Almighty Allah to grant us this dunya and akhirah. برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
May Allah subhanahu wa ta'ala accept from us and accept the dua. Amen. My name is Yusuf Idris Usman. As usual, I am together with my colleague Malam Muhammad Rabiu, which stand beside me here. And inshallah, the program, inshallah subhanahu wa ta'ala, will be presented in the two languages or three languages: Arabic, Hausa, and English. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us to the straight path, the path of those whom He has Ahmad Abubakar. Barrister, you are welcome to the occasion, and you please come to the high table. Now.
Isa alaihi salam 2021, wanda ta yi daidai da ranar 20 ga watan Muharram ko Al-Muharram na watan Musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina muna shekara ta 1443. Ga mu a farfajiya ƙarƙashin wannan ɗakin taro na wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Abuja, a ƙarƙashin 'yan uwa da muka taru a gare su a ƙarƙashin wannan makaranta ta Ma'ahad Uthman bin Affan, wanda wannan makaranta in ba mu manta ba tana cikin wannan gari mai albarka, ma'ana a cikin garin Abuja. Wannan makaranta tana number 1 ne Ikore Street da ke kan Gimbiya Street, a wanda yake kallon a Top Rank Hotel. Sannan kuma in ban manta ba tana unguwan Garki Abuja ne, ko in ce Area 11. Cikin yardan Allah ga mu a wannan guri don taya kannanmu da 'ya'yanmu murnan sauka ko hafla a wannan rana mai albarka. Muna fata yadda Allah ya tara mu a wannan zaure lafiya, Allah ya sa mu tashi lafiya. 'Yan uwa da suka zo daga nesa da kusa, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya, tare da wanda suke kan hanya muna addu'an Allah ya kai kowa gidansa lafiya, kuma Allah ya sa mu tashi wannan taro lafiya. A kamar yadda muka ji dan uwana wanda muka zami wannan aiki da shi ya fara gabatarwa, ma'ana Alhafiz Yusuf Idris mutumin Jos zai gabatar da harshen Nasara. Ni Muhammad Rabiu Nasir Abu Rumaisa zan gabatar da wannan gabatarwa ne da yaren Hausa. To saboda haka za mu taru mu yi wannan aiki tare. Muna fata Allah ya sa mana albarka a wannan zama namu. In ba a manta ba, an ji addu'an budewa ta fito daga bakin Barista Ahmad Salim, sannan kuma an gabatar da waɗansu daga cikin manyan bakinmu wanda suka hayo sama aka karrama su, ba dan sauran da aka basa a ƙasa an wulakanta su ba ne. Duka wanda aka gayyata zuwa wannan zaure mai albarka yana da kima da daraja a gare mu, ba wai wani ya fi wani ba ne. Mun sani cewa babu wanda ya fi wani illa da tsoron Allah a wajen Allah madaukakin sarki. Saboda haka don Allah a yi haƙuri, karka ce ai ni ba a ganni ba, an wulakantar da ni an bani. Babba abin da ya fi tara mu a nan gurin, mu ji madarar karatu daga bakin kannanmu ko 'ya'yanmu, sannan kuma mu ji wani irin romo suka taho da shi wanda suka kwashi ɓargon shi daga bakunan malamansu masu albarka. Saboda haka alkhairi ya tara mu a wannan guri, muna fata Allah ya raba mu lafiya, Allah ya sa kuma mun haɗu cikin alkhairi. Ban ji an ce Allahu akbar ba.
Ina so duk wani
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. I want to thank the Almighty God for giving us this day, for me and you to witness today the graduation ceremony of 23 graduates who, by the grace of Almighty God, they have been taught Al-Quran, the Holy Book. So I thank all of us in this hall as being privileged and being given the opportunity that you witness today the Walimat Quran of 23 graduates. I want all of us that we are gathered here today, the reason why we should thank God is that these 23 graduates come from different states in Nigeria. So this gathering is not about one section of the people from a particular area. It covers the whole Nigeria. So we thank the Almighty God for giving us the opportunity to witness today. The welcome address, which I am directed to give and to give a lecture, is that we should all also reflect on our attitude towards Islamic education. Most of us here today, if you look at the time that you spend on Islamic education and your money, your hard-earned money, which you spend on Western education, you will not like, if you reflect on it, look at the amount of money you pay for this Western education and the amount of money you spend on Islamic education and the time you spend on it. I'm sure all of us will want to make some adjustment. So I want us to reflect today that even if we are asked to stay here from morning till evening because of the Quran, because this is what God is going to ask us, Ranan Kiyama. So I want us to reflect, and for the graduates, you have just started learning the Quran. If you stop reading the Quran, the Quran will also leave you. All of us, we are all students. And we should also reflect that for us to be able to succeed.
Permit me to recognize the presence of Alhaji Mustafa Abdullahi. Atakbir. Alhaji Mustafa Abdullahi is present here. Please, you kindly come to the high table. I will also recognize the presence of Alhaji Shehu Abdurazak. Alhaji Shehu, you're highly welcome, and you too, please come to the high table. I will recognize the presence of Hajia Aisha Shitu. Hajia, you are highly welcome to the occasion. Thank you very much.
A kamar yadda aka ji, Mun yi maraba da Alhaji Mustapha Abdullahi, sannan akwai Alhaji Shehu Abdulrazak, akwai Hajiya Aisha Shitu, akwai Barista Ibrahim Abdulsalam, akwai Barista Dauda Othman.
Yawwa, ka kira shi high table.
Wa'annan dukkansu wanda ya ji sunansa, musamman Barista Dauda Othman, ana kiran shi akan ya hayo sama a wannan guri da aka tanada dan manyan baki.
Barista Dole ya zo.
Sai dai muna ƙara ba da haƙuri sa Hajiya Turka shi da bata ji an kira sunanta ba, tana da falala da kima a gare mu, muna miki barka da zuwa. Hatta aljanu mu da suke wannan guri muna musu barka da zuwa. Kada kowa ya fushi, yadda Allah ya tara mu lafiya, Allah ya sa mu tashi lafiya. Na'am.
Our guest,
Fi da tsawo amma kanina ne insha Allah ta'ala, Jawad Muktar Ibrahim, ba mai kabara ba, takbir. To saboda haka tsawon ɗalibi ne a wannan makaranta. Wannan makaranta ta yi murna ta ga tsofaffin ɗalibanta suna halartar wannan guri. Ba su ga makarantar da kai ba kawai mu ji ka Aso Rock ko gidan wani minista ka ki kula da makarantar da ka faro. In ana so karatu ya albarka, to a rinka tunawa da malamai, ko ba komai a yi ziyara, ko ba a ba su ko sisi ba. Allah ya sa mana albarka. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما طغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم يقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. صدق الله العظيم.
Allahu akbar.
Takbir. Zia Ad-Din Ado. Zia Ad-Din Ado, if he's present here.
To kamar yadda muka saurara, mun saurari karatun ɗaya daga cikin tsofaffin ɗaliban wannan makaranta, Malam Jawad Muktar Ibrahim. Dan uwana mai magana da harshen Nasara ya ce shi ya ɗauka yana cikin haramin Makka ne. To ai ni ɗauka ne ina cikin haramin Madina ne, inda aka kwantar da gawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tara mu a rauda, mi wa annabi salati. Allah ya tara mu a rauda. Ina gani na a raudan Madina, ga kabarin manzon Allah, ga na Umar, ga nawa Abubakar, ko ba gane ba ne? Saboda haka Allah ya wayannan ɗalibai albarka.
Kamar yadda aka ji, akwai ɗalibi na biyu da aka kira Ziyauddin Ado, wanda shi ma zai gabatar da karatunsa. Allah gafarta malam, bismillah, a mu dan ji karatu Alkur'ani daga bakinka, mu ji wani irin romo da tafashe ka gangaro da shi wannan guri. Allah ya sa mana albarka. Na'am. Bismillah.
أعوذ بالله
Daga murya ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. صدق الله العظيم.
The concept of Islam.
Na'am, abinda za mu saurara karatu daga bakin ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta mai albarka. Wannan bawan Allah shine Muhammad Awal Ramadan, wanda zai mana magana akan manufar addinin Musulunci. Na'am.
Go ahead. Come closer.
Notable guests of the high table, well-regarded scholars, respected political and traditional leaders, my teachers and parents, enormous brothers and sisters, my decent fellow colleagues in this historic event, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Muhammad Awal Ramalan. I am here to present a paper titled The Concept of Islam. Islam refers to the total submission to the will of Allah. It is the world's second largest religion with 1.9 billion followers, or 24.9% of the world's population, known as Muslims. Muslims make up a majority of the population in 47 countries. Islam teaches that Allah is merciful, all-powerful, and unique, and has a guided humanity through prophets, revealed scriptures, and natural signs. The primary scriptures of Islam are the Quran, believed to be the verbatim word of Allah, as well as the teachings and normative examples called the Sunnah, composed of accounts called Hadith of Muhammad, peace be upon him. Muslims believe that Islam is the complete and universal version of a primordial faith that was revealed many times before through prophets. Muslims consider the Quran in Arabic to be the unaltered and final revelation of Allah. Islam also teaches a final judgment, with the righteous rewarded in paradise and the unrighteous punished in hell. The religious concept and practices include the five pillars of Islam, which are the obligatory acts of worship. The cities of Mecca, Medina, and Jerusalem are home to the three holiest sites in Islam. From a historic point of view, Islam originated in the earlier 70 CE in the Arabian Peninsula, in Mecca. By the 80th century, the Umayyad Caliphate extended to the Indus River in the east. The Islamic Golden Age refers to the period traditionally dated from the 80th century to the 13th century. During the Abbasid Caliphate, when much of the historic Muslim world was experiencing a scientific, economic, and cultural flourishing, the The expansion of Muslim world involved various caliphates and states such as the Ottoman Empire, trade and conversion to Islam by the Da'wah activities. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz Muhammad Awal Ramadan shi ma ɗaya ne daga cikin ɗaliban wannan makaranta mai albarka wanda ya mana magana akan manufar addinin musulunci, ma'ana akan mu farko dai kamar yadda mai maraba ma dama ya gaya mana cewa Allah ya mana ni'ima da musulunci, wannan ni'ima ta ishe mu.
Chairman ya ɗan yi mana canji. Ya ce yana ɗalibai maza da suke sauka su ce line up a nan waya ɗin sai su
Kuma wannan ɗaya daga cikin ɗalibai yana gaya mana cewa wannan ni'ima ta musulunci da Allah ya mana, ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ga al'umma dan annabin ya zanto rahama a gare mu.
Eh, amma karatun ya ce yana buƙatar so kaga tunda
Sa'annan kuma ya dan zo da wasu abubuwa waɗanda ya yi haƙuri da su wurin kiran mutane zuwa ga musulunci.
tare shine to bari mu bayani.
Wannan da'awa ta fara ne tun daga garin Makka har abin da yake na musulunci. Sa'annan kuma a gaban haka, bayan nan wani abu ya dinga gangarowa, ya dinga gangarowa har zuwa ga mu ɗin nan ga muka samu kanmu a cikin musulunci. Wannan abin godiya ne ga Allah. Babba abin da ya kamata mu yi duk lokacin da muka zauna a cikin mutane, mu dinga nuna halinmu na musulunci, na ƙaunar mutane, na rashin kyamar jama'a, na yaɗa gaskiya, na faɗin gaskiya. Ma'ana mu guji kanmu daga ƙarya, mu guji kanmu daga cin amana, mu guji kanmu daga abin da ba daidai ba. Wannan shine abin da ake kira tallata musulunci. Amma idan ka zanto kana musulunci kana ƙarya, kana musulunci kana cin amana, kana musulunci kana gaba, kana abin da bai dace ba, kai da kanka idan kana zaune a cikin wanda ba mu ba, idan ya tashi zai je ba da labari, zai ba da labari ne akan cewa ai ga abin da musulmai suka yi mun. Yana zuwa wannan gurin ya faɗa sai ya ce ai dama halin musulmai ne. Bayan na kuma fyaɗen ƴaƴan kaɗan ya aka yi mana, ba halin mu ba kenan. Musulunci bai zo da irin waɗannan abubuwa ba. Saboda haka wannan ɗalibi a Ustaz Muhammad Awal Ramadan, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya saka wa malamanka da alkhairi tare da iyaye da sauransu. Allah ya baku ladan ɗaukar ɗawainiya da kuke yi na ganin bayan a cikin 'yan saukan na ga akwai wanda suka fito daga Kano, Katsina, waye da sauransu. Bahaushe ya ce in ka ga dattijan banza to asalinsa yaron a bakin kuɗi ba a bakina ba. Allahu akbar. Allah ya sa mu tashi lafiya. Na'am.
To ai duk Hausawan Abuja ne. So you never mind. Our next agenda is the second brief nasiha.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda bisa ga yardarsa da nufinsa da kaddarawarsa da amincewarsa ya tattara mu a wannan waje mai albarka don taya 'yan uwa ainihin watan wanda aka yayi murna na saukan Alkur'ani mai girma a wannan makaranta mai albarka ta Ma'ahad Uthman bin Affan da ke cikin wannan gari na Abuja. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan rana ta Lahadi ta yi daidai da ainihin 20 ga watan Muharram, wata na ɗaya daga cikin jerin giyan watannin musulunci guda 12 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda ya yi daidai da 29 ga watan 8 miladiya ta Annabi Isa shekara ta 2021. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu da sanya mana albarka ga baki ɗaya dukkanin waɗanda suka halarci wannan ainihin watakan taro na walima na taya 'yan uwa murna na saukan Alkur'ani. Allah ya musu albarka ya mayar da su gidansu lafiya. Ubangiji ta'ala ce wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, lallai tunatarwa tana amfanan muminai.
A wani wurin ya ce wa zakir in nafa'ati dhikra, ka tunatar idan tunatarwa za ta yi amfani. A wani wuri ya ce wa zakir bil Qur'an man yakhafu wa'id, ka tunatar da wannan alkur'anin ga wanda yake jin tsoron Allah. Kenan wanda yake jin tsoron Allah shine ake yi ma wa'azi, kuma wanda yake mumini shine in an yi ma wa'azi yake ɗauka ya yi aiki da wannan ainihin watakan wa'azin da aka yi masa. Babu shakka wannan abin alfahari ne taruwan da muka yi a wannan wurin don taya wasu daga cikin 'ya'yanmu da ƙannanmu murna na sauke Alkur'ani mai girma da suka yi, har ma da wasu iyayenmu. Wato akwai iyaye mata a cikin wannan sauka na Alkur'ani mai girma ko wannan walima da ake yi a wannan waje. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Kuma wannan littafin da ake ta jaddadawa a kansa, Alkur'ani mai girma, shine littafin da ya goge dukkanin littattafai na sama da aka saukar da su. Babu wani littafi da za ka riƙe yanzu ka tsira ka kubuta a gidan duniya da lahira fiye da Alkur'ani mai girma. Shine maganan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi gagaran ne. Daga cikin gagaruwarsa shi Alkur'ani shine ma ga yaron nan da ya zo ya karatu ɗazu wanda Suratul A'ala ya ɗauko, amma kuka ga Ƙur'anin yana ainihin cijewa. Ba wai dan bai iya shi bane ba, a saboda mu'ujiza ce ta Alkur'ani. Shi yasa aka ce mu'ujizun bi lafzihi, shi gagaran ne da lafazinsa, babu wanda zai iya zuwa da misalin Alkur'ani. Duk yadda ya kai da fasaha ya tsara salo na zance ya zo da misalin Alkur'ani ba zai iya ba. Shi yasa ayar da take cikin Suratul Isra'i, Ubangiji ta'ala ce qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Kace da za a tattara ko mala'iku, aljanu da mutane su tattaru ga baki ɗaya su zo da misalin wannan Alkur'anin, ba za su iya zuwa da misalinsa ba, ko da sashinsu zai taimaka ma sashi, mala'iku, aljanu da mutane, wato ba za su iya zuwa da shi Alkur'ani ba, saboda zancen Allah ne subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya rike shi ya tsira, duk wanda ya yi wurgi da wannan Alkur'anin ya taɓe, ya yi hasarar duniya da lahira. Don haka Alkur'ani yana da matukar falala. Abin kunya ne akan matsayinka na musulmi ko matsayinki ta musulma a ce biki iya karanta Alkur'ani ba. Wannan abin kunya ne. Littafin da ake tunƙaho da shi, annabin da aka turo, annabin ƙarshe, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, littafin da aka saukan mishi da shi kenan. To amma a ce wannan al'umman ta ƙarshe, al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce bata iya karatun Alkur'ani ba, to lallai ta taɓe ba ƙaramar taɓewa ba. Alkur'ani yana da matsayi, yana da falala. Daga cikin ma matsayinsa da darajarsa da falalarsa, sunaye ɗai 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 guda biyar Allah subhanahu ta'ala ya raɗa mishi a cikin Alkur'ani mai girma. Ya ambace shi da suna Alkur'ani, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Ya ambace shi da suna ainihin watakan alkitab, inda Allah ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ya ambace shi da suna alfurqan, inda Allah ya ce tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Ya ambace shi da suna adh-dhikr, inda Allah subhanahu wa ta'ala ce inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun. Ya ambace shi suna da at-tanzil, inda Ubangiji ta'ala ce wa innahu latanzilu rabbil alamin. Lalle wannan al'amari ne, abu ne wanda yake mai matsayi mai girma, mu rike shi, kada manzon Allah ya kai mu ƙara a ranar alkiyama cewa ba mu iya Alkur'ani ba kuma ba ma ainihin karanta shi. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce dukkan wanda ya karanta harafi ɗaya daga cikin littafin Allah lada 10. Man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. La aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun. Idan ka ce alif lam mim za a baka lada 30. In ka ce bismillahir rahmanir rahim tana da kurshe da harfa 19, za a baka lada 200 babu 10. To da haka yan uwa, a yi kokari wurin karanta Alkur'ani da maza da mata a koye shi, kuma a sanya yara a karfafa su wurin bayan sun iya shi su haddace shi saboda albarkan da ke ciki. An nuna min lokaci yayi, insha Allah zan dakata a nan. Abin da na yi daidai Allah ya bani lada da masu saurare gaba daya, kuskure kuma Allah muke roƙo ya yafe mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. At-takbir. Surah Al-Fatiha to Surah Al-Nas. That's only recitation.
I would like to call Muhammad Awal from Nasarawa State among the graduates. Then Zuhra Ipe from Kogi State. We also have Abdul Karim Yahaya from Sokoto State. We have Radia Ifedayo Abdul Salam from Kwara State. We have Ibrahim Khalil Mukhtar from Katsina State. We also have Ummul Khairi Abubakar Haruna from Plateau State. MashaAllah, from my state. Thank you very much. Okay. We have Ahmad Abdullah Ya'u from Katsina State. We also have Aisha Adeshina Abdul Salam from Kwara State. I think both of them are the two brothers of the chairman. We have Abdul Rashid Yusuf Aliyu from Niger State. We also have Hanifa Adeuni Adebimpe. I think the name is right. From Oyo State. We have Abdul Samad Abdullah Ya'u from Katsina State. We have Khadija Muhammad Kabiru from Taraba State. We also have Yusuf Omar Gosta from Sokoto State. Mariam Bilia from Jigawa State. Fadila Muhammad Kabiru from Taraba State. Ismail Ahmad Ramalan from Nasarawa State. Then Aisha Aliyu from Borno State. Musa Ibrahim Musa from Gombe State. Aisha Bilyaminu from Jigawa State. Mariam Gidado Lawal from Katsina State. We have Jafar Muhammad Ladan from Jigawa State. We have, in the means, two women. So please, they should remain where they are. We will allow them to decide from there. Hajia Hadiza and Hajia Ramatu. Both of them from, okay, Katsina State and Kogi State. Now,
Kamar yadda aka gani ko aka ji, an gabatar da angwaye da amaren wannan rana waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya azurta su da soke wannan littafi mai girma na Alƙur'ani tun daga suratul Fatiha, Baqara, Ali Imran har zuwa suratul Nas. Ba musu kabara ba.
Allahu Akbar.
Ga yaran nan sun yi shiga yadda ka san 'ya'yan sarakuna, ga manyan can an yi shigan malum malum balli na yadda ka san wasu ministoci da za a rantsar a yau. Allah ya sa ku ku zama manyan mutane duniyan ku da lahiran ku. Wayannan ɗalibai sun fito ne daga mabambanta jihohi, akwai kamar Muhammad Awal Ramadan, ina yake daga hannu, ya fito daga garin Tanko a Kura. Akwai Zahra Ife Jibril, ta fito daga garin Agushi da kuma Manja, ita ce na take daga hannu a ganta mana.
At-Takbir.
A takbir. Akwai Abdulkarim Yahaya, ya fito daga garin Sarkin Musulmi, ina nufin Sokoto, Turawa suka ce mana Sokoto, Allah ya sawaka. Ka daga hannunka, Allahu Akbar. Akwai Radiya a Abdulsalam wanda ta fito daga garin Kwara, garin Yarbawa, amma dai garin mu ne Hausawa, yaƙi ya kai mu gurin muka kafa garin ka dan babban Yarbawa da dan wala. A ce Allahu Akbar. Akwai Ibrahim Khalil Mukhtar, ya daga hannunsa, da ya fito daga garin Baba Buhari mai gaskiya, ya daga hannunsa. To yaro mun tashi daga nan ka kai mu Asaba ku dan huta. Akwai wanda ya fito daga garin da muke roƙo Allah ya kawo zaman lafiya, ita ce Ummul Khairi Abubakar Haruna, ma'ana daga ƙasar Plateau, ta daga hannunta. Ba ta Allahu Akbar ba.
Allahu Akbar.
Allah ya kawo zaman lafiya a garin Plateau. Allah ya kawo zaman lafiya a Najeriya ma baki ɗaya.
Ameen. Ameen.
Akwai Ahmad Abdullahi Ya'u wanda ya fito daga garin Baba Buhari, ya daga hannunsa. Ba ta Allahu Akbar ba.
Allah.
Ko haushin garin kuke ji ma sa a garin Abuja yau. Akwai Aisha Abdulsalam wanda ta fito daga garin Kwara, ta daga hannunta. Allahu Akbar, ba ya kabara ba. Akwai Abdulrashid Yusuf Aliyu wanda ya fito daga garin bayin nan namu can dan garin nan wanda yake dan bayan garin nan, ma'ana garin mutanen nan masu zane ne da gefe da gefe, wanda muka ga ya
To su mala ne kenan.
A ce Allahu Akbar. Bata daga hannunta ba. Ko kunya kake ji? Yawa, yaro mun gama zan sama igiya a wuya. Akwai Halifa a kuya kuri Adewuni Adebimpe ma faɗa daga jihar Oyo, ta daga hannunta.
Sorry, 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 sorry.
To ya kuri ba faɗa ne ba. Akwai Abdulsamad Abdullahi Ya'u wanda ya fito daga garin Baba Buhari, Katsina State kenan, ya daga hannunsa. Allahu Akbar, ba musu kabara ba.
Allahu Akbar.
Akwai Khadija Muhammad Kabir da ta fito daga garin Taraba, kai tafiya tafiya an gaida kake da zuwa su da masa mai kabara.
Ina take? Ba ganta ba. Kai, buɗe baki take kamar daura mata aure yau. Yusuf Umar ya fito daga garin Sarkin Musulmi Sokoto kenan, ya daga hannunsa a gansa. Allahu akbar, ba mai kabara ba. Allah ya sa baban kai na. Akwai Madam Biliya wanda ta fito daga garin da gwamnan sai kwaɗi yake kiwo, ma'ana daga garin Jigawa, ta daga hannunta a ganta. Allah sa kake koma akan kwado. Akwai Fadila Muhammad Kabir wanda ta fito ita ma daga ƙasar Taraba, ta daga hannunta a mata kabara. Akwai Ismail Ahmad Ramadan wanda suka fito daga garin Doya inda take a garin Baba Tanko Almakura kenan ta sai daga hannunsa a gansa. Baya nan ne? Ba gaishe ba, ba mai kabara ba, komai da kowa ne. Sannan akwai Aisha Aliyu na gidan da daga kusa yaƙi, garin Qur'ani, garin da aka sauko Qur'ani, garin da ake sa ran sahabbai sun kawo Qur'ani, shi ne garin Maiduguri, ba kabara ba. Kuma mutum yana da Maiduguri ko kuma nan kwawa. Saboda haka tana nan ta daga hannunta. Kai, haka zo kanta za ku ji Qur'ani. Akwai Musa Ibrahim Musa, ya yaro mai sunan baban shi. Ya fito daga garin da ake shan nono arha, ma'ana garin Gombe kenan, ya daga hannunsa. Ina iyayensa? Ba mai kabara ba. Nan ku ba gayyan soki. Ko a gayyan soki ne? To saboda haka ba ji kabaran nan ba. Ya Allah, wanda ya kunya kabara da dan dakatar da shi da shi aljanna da wuce mun shiga. Ya Allahu Akbar. Shara ta shiga aljanna. Akwai Maryam Gida da Lawal wanda ta fito daga garin Baba Buhari, garin Katsina kenan, Baba mai gaskiya, da daga hannunta maganta malama Maryam Gida da Lawal. A ni yake sai dan garin kuma na shugaban kasa kina da kunya. Akwai Ja'far Muhammad Surakaɗan ce Adam. Allah ya kamala Ja'far. Wannan Ja'far Muhammad Ladan ne wanda aka haife sa bayan rasuwar Malam Ja'far, ya samu albarkacin wannan suna na Ja'far, kuma suna daga cikin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fito daga garin da ake kiwon kwaɗi, shine Jigawa. Malam Ja'far Muhammad Ladan, ka daga hannunka. To malam ya sanar da ni cewa akwai matan aure guda biyu wanda suka dage kiba ba ta hana zuwa makaranta ba, yanga da jin daɗi ba su ya hana zuwa makaranta ba, sun je sun sa gaban malaman sun karanta Alƙur'ani, saboda haka za su samu nan wurin. Ɗaya daga cikin ya fito daga garin Bako Hari wanda ake kira Hajiya Hadiza Mai Nasara, za a ga sa akwatin karatun nata. Ta fito daga jihar Katsina, ya ce ai da hiya. Ba ta kamara ba. Hajiya da gani ta Allahu Akbar. Wannan ne irin wannan ranar bai samu ba. Ina take? Da gani ko ga bayan mata su gani kuɗi wata da kowa Islamiyya. Yawa, akwai Hajiya Ramatu Ibrahim wanda ta fito daga garin Agushi da Doya, ma'ana da manja da yake arha, daga garin direban da ya kawo wani gari mai albarka, garin wanda kuke a nan bayana, shi ne kasan kogi, wannan dodo. Ba ta ga wata hannu ba, ba mata kafara ba. An sa kwalakwala hannun da ke cikin ba makaranta fi sabilillah da ayyukan sama. Wayannan su ne ɗaliban da muka taru domin su don Allah don mu taya su murna a wannan wuri. Muna fata Allah ya sa mu wannan taro nasu albarka, Allah ya musu albarka da mu da su gabaki ɗaya, Allah ya kuma da kowa gidansa lafiya, Allah ya sa karatun ku ba zai tsaya haka ba, zai ci gaba duka na boko da na islamiyya, don ƙalubale da ke cikin wannan addini namu mai albarka, don ku taimaki addinin namu. Yanzu ku nike so ku ce Allahu Akbar da kanku. Allah ya muku albarka tare da malamanku. Na'am.
Alhamdulillah. Thank you very much, Ustaz Muhammad Rabiu, for the wonderful presentation. As I see,
Wa za a bani? In ko riƙe. Riƙe kafin a fara.
we have two female, two married women
Ki riƙe kawai.
and a mix. So
A ki riƙe.
we will only allow them to decide where they are seated.
Ashetika.
So now,
ورحمة الله وبركاته. وإنا طلبة هذه المدرسة لك فإن معهد عثمان بن عفان الإسلامية وقفنا أمامكم لأقرأ لكم ما تيسر لنا من القرآن الكريم من سورة الإسراء سورة حفص عن عاصم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. الحمد لله لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن لهم شريك في الملك ولم يكن له ولي في الظلم وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Karatun Alƙur'ani kenan muka saurara daga angwaye da amaran Alƙur'ani na wannan rana, ranar 20 ga watan Al-Muharram, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1443, wa'inda suka fito a ƙarƙashin wannan makaranta ta Ma'ahad Uthman bin Affan da ke cikin wannan gari. Kuma take wannan makaranta tana ma Hajiya Maimuna barka da zuwa, da Hajiya Ramlan Abubakar, da Hajiya Ramatu Bello, sa'an nan kuma da Hajiya Hawwa Ibrahim, da Hajiya Basira Abdullahi, Hajiya Bilkisu Ramalan Abubakar, Hajiya Maryam Uthman, Hajiya Balaraba Lawal, Hajiya Shifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اسمي رحمة إبراهيم، وقفت أمامكم لأقرأ لكم ما تيسر لي من القرآن العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك من المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. أنا كاتن سيا.
Yayi.
صدق الله العظيم.
And Hajia Ramatu Ibrahim. May Allah subhanahu wa ta'ala reward the both of you abundantly. Unfortunately, the Hajiyas are all civil servants. They will only have time on weekends. And look at how they manage their time and memorize the Holy Quran. A takbir for them, please. A biggest takbir for them, please. This is a challenge to our fathers. This is my second time of attending the graduation from married women, not from our fathers. Are they not want to enter paradise? I think we all wanted to enter paradise. But very unfortunate, they would only manage their time to listen to television or watching newspapers and so on and so forth. I am not accusing them, but I am telling them the truth. So please and please, you kindly manage your time and recite the Holy Quran. There was a time when I was in Bukuru Plateau State, teaching in one of our Islamic schools. Alifun, ba'un, ta'un, bata kai ta'un ba. Ta dawo ta zauna, ta manta da harafin jimun. Da ta dawo, mijinta ya dawo daga kasuwa, don yawanci 'yan kasuwa ne. Sai ta ce, "Baban wani, an koya mana karatu, alifun, ba'un, ta'un, tha'un, ga wannan harafin na manta." Ya ce, "Wanne ne?" Ta ce, "Gashi nan." Ya ce, "Wanne? Gashi wanne? Nuna min wanne." "Gashi nan, wannan ne." Oh, wannan eh, wannan eh, bai san shi ba. Ku yi haƙuri iyayen maza. Sai ce, "To ashe ma makarantar ma da kuke zuwa ma baki san ma abin da kike yi ba." Sai ya saba babbar rigar sai ya waje. Kun san inda ya je? Sai ya tafi Islamic bookshop, ya je nemi Disamba Gadadiya. Wallahi wannan is a true life story. Ya nemi Bagadadiya, ya je ya samu malaminmu, ya ce, "To yau dai ta kwaye mini, kun koyar da mata sun zo sun yi challenge ɗinmu a gida, yanzu dai abin da ya kawo ni ma tukunna, na dawo makaranta, sannan kuma a gaya mini wannan harafin jimun." Ya ce, "Wani harafi?" Ya ce, "Gashi nan." Ya ce, "To ai wannan jimun ne." Ya ce, "To alhamdulillah, tsaya nan malam, zan sake dawowa." Jimun, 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 ya dinga jimun tun daga gurin malam har gida, ya hardace shi. Bayan da ya zo sai ce, "To Lami, zo," don sunanta Lami. "Lami, ke haƙuri, wani harafi ne kike tambaya?" Ta ce, "Gashi ne." Ce, "To jimin ce, ba kuwa mai da hankali a makaranta." A takbir, a takbir! Ya taimaki kansa. Wallahi yanzu haka yana ɗaya daga cikin shugabannin kwamiti na manyan masallatanmu a garin Jos. So wannan is a challenge to you, ko in ce to us. Waɗannan mata Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahi mata da yara mun bar karatu gare su, amma mu ka sa karatu ko tsakanin magariba da isha. Wallahi iyayenmu kuna ba mu kunya, ku yi haƙuri, ku gafarce ni. Afwan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. The next in the agenda is the donation. Donation. The school want to appeal for you for their usual activities which needs your attention financially. So please and please, the school need donation. And if you donate, Allah subhanahu wa ta'ala will reward you. If you give small, Allah subhanahu wa ta'ala will give you a very big one. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. نعم.
To alhamdulillah, kamar yadda aka ji dan uwa Hafiz Yusuf Idris Jos ya gabatar da abin da ke gabanmu akan abin mamakin da ya faru kan dan uwa da matarsa.
Abin da ake cewa shine wa'annan mata aure guda biyu da suka fito suka yi karatun nan, an ce ma suna zuwa wannan makaranta ne ma a ranar weekend, ma'ana ranar Asabar da Lahadi. A Asabar da Lahadi, Asabar da Lahadi aka ringa musu karatu har Allah ya madaukakin sarki ya kaddara su da sauka. Kaga kenan da ana zuwa a kullum kullum, kila da tun shekara 2 ko 3 ma da suka wuce da suna cikin wa'annan bayan Allah da suka yi sauka. Allah ya ma wa'annan ƴan uwa mata albarka. A Allah ya ma wa'annan ƴan uwa mata albarka. Yanzu da Allah ya fara jin alat na shiga, a saurara, a saurara, ƴan uwa mata a saurara. Komai kankantar shi ka bada, ba a raina kaɗan. Ba wace ma yana da wani hadisi ya ce maraina kaɗan ɓarawo ne, maraina kaɗan to ɓarawo ne. Sannan kuma wanda za a ba, ba wace ya ce menene nashi na meye muntsili can, kai baka abu aka yi, to kai da aka baka menene naka na cewa me yasa aka muntsili nan kafin a bani? Allah ya sa mu dace. Saboda haka 00 account ɗin makaranta kenan, 0019123204. Mabiyanci turawa ne a wurin, 0019123204 a ƙarƙashin Access Bank. A wannan account ɗin zai shiga ne, an zaɓa, an ittifaki ya fita ko kuma ya shiga a asusun shugaban makarantar Aliyu Umar. Saboda haka an yarje, kwamitin yarda ta yarje da account ɗin ya shiga, kuɗin ya shiga account ɗin shugaban.
191 232 04, 0019123204. Access Bank, Aliyu Umar is the name. Then
Murna ne, and we should be happy to give. God will give you in multitude. This is our support to the school. Thank you very much. Thank you.
Chairman ya ce,
A kamar da aka ji daga bakin chairman, wayannan ɗalibai ne kusan su 24 ne, kuma na ma da cewa almakura na garin AAC ya zo ci gaba da karatu, mu ji Qur'ani daga bakinka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي محمد أول، وقفت أمامكم لأقرأ لكم ما تيسر من القرآن الكريم من سورة سبأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له، حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟ قالوا الحق وهو العلي الكبير. قل من يرزقكم من السماوات والأرض؟ قل الله. وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين.
Masha Allah.
صدق الله العظيم.
Na'am, Allahu akbar. A karatu kenan muka saurara daga bakin wannan yaro din.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم
اسمي عبد الكريم يحيى، جلست أمامكم لأقرأ لكم ما تيسر من القرآن الكريم من سورة ياسين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. صدق الله.
ورحمة الله وبركاته. اسمي راديا عبد السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟ ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. At-takbir, at-takbir, at-takbir. Nace shiru.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله، شهيد بيني وبينكم، وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ، أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟ قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم، الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته، إنه لا يفلح الظالمون. صدق الله العظيم.
اسمي أم الخير أبو بكر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال. صدق الله العظيم.
عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي أحمد عبد الله ياو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
جلست أمامكم لأقرأ لكم ما تيسر لي من القرآن الكريم من سورة الشعراء.
Daga. Ya fitowa ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. صدق الله العظيم.
وبركاته. اسمي حنيفة أديوني أديبimpe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
والعقوبة مع الصبر واتخاذ أسباب العافية. الحمد لله العظيم القادر الفعال لما يريد، الذي خلق فقدر ودبر فيسر، فكل عبد إلى ما قدره عليه وقضاء صائر.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله الذي حذر أمته عظم عقوبات الذنوب، فاللهم صل عليه وعلى آل بيته وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، فلقد أقسم ربكم على أن يبتليكم ببعض المسائب لا كلها، فقال سبحانه: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. ووعد بعد إقسامه بذلك من صبر على ما ابتلي به واحتسب أجر مصابه، فقال جل وعلا: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أيها المسلمون، إن الذنوب والآثام والفواحش والمنكرات لتؤثر على العباد وعلى بلادهم فتسبب لهم بعقوبات شتى. ولقد قال ربنا تبارك وتقدس في تقرير ذلك: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. أيها المسلمون، لقد ذهب غالب البلدان مرض ووباء سموه طبية بكورونا، أصيبت به أعداد أثيرة من الناس، ومات بسببه خلق كثيرون، وانتشر لأجله خوف خبير. أيها المسلمون، بينت شريعة الإسلام أيضا تقوية لنفس المؤمنين: وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه. أقول ما تسمعون، استغفروا ربكم وتوبوا إليه إنه كان توابا. ودافع البليات، وهو حسبنا ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا به. وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمدا الأواه المنيب وعلى آله وصحابته. أما بعد، أيها المسلمون، فاتقوا الله ربكم حق تقاته، لا سيما عند نزول البلاء، فإن ذلك من أعظم أسباب الزوال وأقوى أسلحة دفعه ورفعه، حيث قال تبارك اسمه: فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. ومن تقواه الكاشفات لذلك الإكثار من الأدعية الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم في باب الكرب والبلاء والمرض. صح عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول: اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. والمحافظة على أذكار الصباح والمساء، حيث صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما من عبد يقول في صباح كل يوم ومساء كل ليلة: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم، 3 مرات فيضره شيء. اللهم اجعلنا من الصابرين على أقدارك وبلائك، وادفع عنا وعن المسلمين كل شر. عباد الله، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.
ورحمة الله وبركاته. اسمي عبد الصمد عبد الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى صدق الله العظيم.
الله وبركاته. اسمي خديجة محمد كبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من كشفنا به الأرض ومنهم من كشفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا. وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي يوسف عمر غوستا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. صدق الله العظيم.
A garin Sahara, gari mai albarka, garin noma, Allah ya sa albarka. Maryam Biliya daga jihar Rafi.
السلام عليكم ورحمة الله الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
اسمي فضيلة محمد كبير.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم.
إسماعيل أحمد رملان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين. فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. فكذبوهما فكانوا من المهلكين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم.
الله وبركاته. اسمي موسى إبراهيم موسى. جلست أمامكم لأقرأ لكم ما تيسر لي من القرآن الكريم من سورة مريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف آية عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا. صدق الله العظيم.
ورحمة الله وبركاته. اسمي عائشة أمي بليا. وقفت أمامكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متى قل عسى أن يكون قريبا. صدق الله العظيم.
ورحمة الله وبركاته. اسمي مريم جداد الأول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. صدق الله العظيم.
جعفر محمد. جلست أمامكم لأقرأ لكم ما تيسر لي من القرآن الكريم من سورة الفتح برواية حفص عن عاصم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Da wannan lokaci a ita malama Radiya Nalbini Abdulsalam, kamar yadda aka gaya min, Radiya na ita za ta gabatar da paper ta ƙarshe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري.
I am here to present a paper titled Time Management in Islam. Preamble: What is time? Time is the continuous sequence of existence and events that occurs in an apparently irreversible succession from the past through the present and into the future. Time can be measured by clock. The basic units of time are seconds. They are also minutes, hours, days, weeks, months, and years. Many people believe in the popular saying that says, time is gold. Whereas in Islam, time is more valuable than gold or any precious material thing in this world. Of all religions, only Islam guides mankind not only on the importance of time, but also how to value it. Allah very clearly tells us the importance of time, why we must not waste it, and how to use it to increase our iman, thus attain success, especially eternal success in the life and hereafter. Both the Quran and Sunnah enjoin Muslims to be conscious of time. We are reminded that life in this world is nothing but temporary. We do not know when death has been appointed on us. We must value time for the pleasure of Allah. We must not waste nor abuse it. Ibn Abbas narrated that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said that there are two blessings many people are deceived about. They are health and free time. Narrated by Bukhari 421. By and large, examine the aforementioned paragraphs. We must try as much as we can to partake in all forms of good deeds at all times. For if we abuse time, we must remember that we displease Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.
Barka ga baki ɗaya. Allah ya taimake mu namu.
The next in the agenda,
Bayanin shugaba kafin certificate.
okay, is
Kan minti 2 kawai, minti 1 biyu.
Okay.
Shi number 12.
Na gani. Ka sani turanci nake.
Number 12.
What from the head teacher's desk? Well, okay. Ustaz Aliyu Ahmad is the head teacher of the school.
Aliyu Umar.
Ali Omar is the head teacher of the school. And we are going to listen a short word or some words from him, inshallah tabaraka wa ta'ala. Tafaddal.
Jawabin godiya da za mu saurara daga shugaban wannan makaranta, Malam Ali Umar, insha Allah ta'ala, da ya gabatar, za mu koma kai tsaye.
Na godiya ne.
Akwai wasu mata da nake so su shirya saboda lokaci.
على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan taro na sauka Alƙur'ani na ɗaliban makarantarmu na Ma'ahad Usman bin Affan karo na 8. Wannan abin mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ne, yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda baya gode ma Allah ba zai gode ma mutane ba. Farko muna gode wa Allah, sa'an nan muna gode ma mutane bayan Allah waɗanda suka haɗu a wannan waje ga baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala yanda muka haɗu a nan wajen haka, Allah ya haɗa mu ga baki ɗaya a gidan aljanna. Mun yi murna sosai da farin ciki da halartar ku a wannan taro namu na yaye ɗalibai na wannan makaranta tamu. Sa'an nan abu na ƙarshe, muna ƙara godiya ga iyaye yadda suka jajirce sosai a kan karatun wa'innan 'ya'ya nasu, domin inda ba don jajircewar ku ba da ba mu kai inda muka kai ba. Ba za mu manta da malamanmu ba wa'inda suka yi ƙoƙari sosai wajen karantar da yaran nan, domin dukkan ƙoƙarin da aka gani na yaran nan ƙoƙari ne na malamai da kuma iyaye da suka turo su. Haka nan ba za mu manta da wanda ya asasa wannan makaranta, Alhaji Musa Ahmad. Shi ma ba za mu kowane lokaci mun kasance dama muna tunawa da shi, muna addu'a a gare shi, Allah subhanahu wataala ya saka mai da gidan aljanna. Haka nan da shi da matar shi Hajiya Aisha, ita ma kowane lokaci muna mata addu'a na alkhairi. Akwai mahaifiyar shi Hajiya Adi wacce ba ta da lafiya, tana neman addu'an mu, muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya ƙara mata lafiya. Akwai wani abu guda ɗaya jama'a, a cikin ɗaliban makarantar mu akwai wani ɗalibinmu Mustapha Abdullahi. Akwai wani ɗalibi na wannan makaranta Mustapha Abdullahi. Wannan Mustapha Abdullahi ya kamata a ce ya kasance tare da mu yanzu a haka. Kafin mu shigo nan ko kuma muna cikin hall ɗin nan, a saurara wannan bayani da kyau jama'a ji. Muna cikin nan wajen mahaifiyar shi ta kira ni, ta ce Mustapha a yanzu haka yana nan rai a hannun Allah. Yanda ake cewa rai a hannun Allah, har ana laƙana mishi kalmar shahada. A haka yanzu yana ICU, yana intensive care unit, yana numfashi ne tare da oxygen da taimaka na oxygen, yana nan a wani matsanancin hali. Don mun je mun duba shi, gaskiya ba mu yi tsammanin za mu je mu dawo. Kiranta ma da na gani na yi tsammanin za ta ce mun baya duniya ne, amma babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Saboda haka jama'a, wannan bawan Allah Mustapha yana buƙatar addu'a mu. Yanda muka taru a wajen nan, don girman Allah mu sa shi addu'a, mai mishi addu'a Allah ya bashi lafiya. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Muna magana da Dr. Zaka. Dr. Zaka yake ce min wani lokaci zaka ga mara lafiya sun tashi, ya taso daga wajen mara lafiyan, kafin ya je masallaci ya dawo yana tsammanin za a ce mai wannan mara lafiyan ya rasu, amma kuma sai ka ga wannan mara lafiyan wata rana ya zo ya miƙe kaman ba shi ne rashin lafiya ba. Wani lokaci ko wani ma ya riga ya warke, amma kawai sai ka ji an ce ya faɗi ya rasu. Sai da ma ya warke an ma sallamai kafin na yake rasuwa. Ashe da mutuwa da rayuwa duka suna hannun Allah ne. Da haka wannan bawan Allah Mustapha ɗalibinmu ne, ya yi sauka a wannan makaranta namu, shi ma ya tsaya a wannan waje ya yi karatu a shekarun baya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya bashi lafiya. Allah muke roƙo ya bashi lafiya. Allah ya sa ya zama kafara ne a gare shi. Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Allah ya saka ma kuma kowa da alkhairi.
Sa'annan abu na ƙarshe, ina cewa insha Allah za mu yi hutun makaranta na sati ɗaya zuwa ranar Asabar insha Allah za mu dawo saboda a ji a ɗan huta insha Allah. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bani makarantar garin da
Ismail Ahmad Ramadan.
Wani ɗalibi kake nema ne?
Thank you very much.
Yau ga iyaye maza na jin tsoron ɗaukar hoto da 'ya'yansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahaifin na shi wannan yaro mahaifinsa ya rasu, to amma insha Allah ta'ala za a gane cewa ɗan dangi ne. Yawa, ga wannan da fararen kaya kamar balliya ya yi da fenti kwanan nan kuma ya tuku ya zauna shi ba dan uwan ba ne. Ga wanda ya nuna mai fara. Amma a kira ka ka fito kai kai kadai, kai ba Allah ba, ai Allah ne shi kadai, ko ba haka bane? Sai kuma hajiya ta rika shi da ba ta so a mata kishiya, ita ce ita kadai. Na Allah sarki, Allah ya ji mahaifinka, Allah sa aljanna makoma. Ina ga mahaifiyarta tana da haka hawaye na zubar mata na ga wata rana ta zo amma mahaifin baya raye. Muna yin addu'a Allah ya ji mahaifinka. Gani ya haya da ya fito daga jihar Maiduguri malam. A wannan ba su bace. Shi ina suke? Wanda ba ku fitowa? Ina sakwata an shehu? Kuna nan ta he? Kai ka yawa. A'a, ai ka sure kuma ka tsaya inda kake. Yawa, ka tsaya nan kawai. Ke ba za jikin ɗanki mana? A ba ɗanki bane. Ai haramun ne ya aure ta. Ko ba ka bane? Saboda ka ba komai. Ta ga dama ta goya shi, ya ga dama ya goya ta. Kalli mai hoto yaro.
Abdul Samad Abdullahi Yaro.
Dan ku zo ku shaida wannan kyauta da za a bai wa ɗanku mai albarka. Allah ya sa albarka a cikin karatunsa. Na malam daga jihar menene? Kana shan daɗi. Daga jihar Katsina, Katsina Dukku. Malam hoton fa masu tsawo ne kawo ka wannan to ɗaya ɗan Ahmad ka zo ka wahalar da mahaifinka, baban ya tsaya. Malam dawo, ba kuɗi za ka bayar ba. Ahmad bari ya zo kawai dan shi wannan za a ba wannan ne. Ɗayar Hajiya Ramatu Ibrahim daga Kogi ta shirya, ko kuma ta fara fitowa ma kawai, ta fara fitowa ki zo tsaya nan gurin. Yau to ka gama ne? Ka gama? Takbir. Yanzu Hajiya Ramatu Ibrahim ita ce take amsan shahadata daga hannun Hajiya Maimuna Ramalan Abubakar, ɗaya daga cikin manyan bakinmu na wannan rana. Malam bari koya ma ɗaya. Malama ku dawo tsakiya ne, sai wasu tsaya can gefen, wasu tsaya nan gefen. Ɗaya malam za ki more hoton ba. Ha. Malam ka zo kusa. Ummul Khairi Abubakar, ɗaliba Ummul Khairi Abubakar tare da iyayenta. Ya Alhaji, na so yarinyar nan ta biyo ka. Wannan yarinya na so ta biyo ka. Sai ta biyo wani kakanta na tara. Ɗalibar ta biyo tsawon kakanta na tara.
To, malama ya ɗago su kalli mai hoto, yau ba bakin da ba zai rufu ba. Yawwa, kafin mu zo gida mu ci dambun nama na walima. Duba, dan matso wannan abin ake so.
Akwai Fadila kuma, akwai Fadila Muhammad Kabir.
Fadila Muhammad Kabir, ita ma ta fito.
Kuma da domin iyaye.
Fadila Muhammad Kabir. Fadila Muhammad Kabir. Hajiya Silifa Ahmad ita ce bakonmu da za ta ba da shahada a yanzu. Inna lillahi, mutanen Oyo na jin kunya. Ciyaman, bayan ku bane? Oh, sai an fara kiran ku ɗaya bayan ɗaya za ku fito? Malam, ka ɗaukan mun hulan nan da kyau. Ka ɗaukan mun hulan nan da kyau ta Yarbawa. Ka ɗauke hotonta da kyau. Wannan hoto ya albarka, ciyaman ya shiga ciki. Ciyaman na zama. Wai na mutanen Kwara ne? Na. Ciyaman, Allah sa albarka. Hoto na ciki, yana hoto. Radiya ta fito, Radiya. Radiya. Radiya Afedawo Abdulsalam. A manyan bakinmu na gaba, Hajiya Aisha Hassan Shammas, da fito domin ta ba da shahada. Hajiya Aisha Hassan Shammas. Muna iya jujjuyawa ya komo ya ka gama? Hajiya Aisha Ahmad. Hajiya Aisha Ahmad ita ce wanda za ta ba da shahada ta ƙarshe. Hajiya Aisha Ahmad. Malama, ya tana gefen ta. Ke ya tana gefen ta. Aha. Wai mutanen nan ba kwa sa hula ne? Ciyaman ba hula ba. Ciyaman, ba za a fasa ba da certificate na ba hula. A sha malam malum ba hula. Yaro, kayan albarka, a shi hula a bayanka. A shi hula a bayanka, kayan albarka. Sa yaro, in ni aka ban hulan sa ai shikenan. Amma daga can kakkai can. Yawwa, ka kafa ta kamar gidan soro. A da ta tsaya nan. Kai mai hoto ba gama za ka gani. Malama, matsa kusa da yawanci mana. Kina jin tsoron ta ne kamar ranar tashi da bom? Ai bom ya kare tun lokacin Jonathan. Kai, yaro da ka kafa hulan nan kamar ango, ai hulan nan zai yawa. Kai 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 kai. Aisha Biliya ne ko? Aisha Aliyu. Aisha Aliyu daga jihar Borno, amma wurin baya kamshi. Na gama ba turaren wuta. Kai, wannan bare barin ba na Borno bane. Wannan bare barin ba su kai Borno ba.
Da sahabbansa da waɗanda suka biye masa don kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya zama wajibi a gare ni in miƙa godiya mai tarin yawa ga duk wanda ya tsaya tsayin daka wajen taimaka ma wannan makarantar tun daga lokacin da aka assasa ta har zuwa yau.
Malam Awal Adam Yahaya, Malam Sani, Malam Muhammad Sani ɗan Kasa, sai kuma shugaban makaranta Malam Aliyu Umar, da kuma iyayenmu baki ɗaya. Haka kuma muna yi wa godiya zuwa ga Malam Shehu Mai Shago, Malam Yahaya Papa Chief Security, tare da Muhammad Abdulkarim a Malam Mo. Sannan godiya ta musamman ga mahalarta wannan taron tun daga amsa gayyatar don taya mu murna. Allah ya saka muku da mafi alkhairi. Daga ƙarshe ina roƙon Allah ya mayar da kowa gidan shi lafiya, kuma ya saka wa kowa da alkhairi. Ya sa hakan ya zama sanadiyar mu shiga gidan aljanna. Amin. Wassalamu alaikum.
Da Allah a yi haƙuri, akwai ɗaliba guda ɗaya da aka manta ita.
My name is Aisha and I'm here to present the paper titled Act of Ibadah. When you see an ant on the sidewalk, avoid stepping on it. Seek therein the pleasure of Allah. Perhaps Allah will have mercy on you and to pass on it. Remember that that ant glorifies Allah, so don't kill it. When you pass by a bird drinking from a pond, don't go so near as to scare it. Seek therein the pleasure of Allah. Perhaps Allah will spare you from being terrified on the Day of Judgment when the heart will be closed. When a cat gets in your way, avoid running it over. Seek therein the pleasure of Allah. Perhaps Allah will save you from having an evil end. When you are tempted to throw away leftover food, let your intention be that some creature will eat it and place it in a place they can get it. Seek therein the pleasure of Allah. Perhaps Allah will send you provisions through means you have never imagined. Remember, do good, no matter how insignificant it may seem. You never know which good deed will be your reason for entering paradise. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, may peace be upon him, said, "Do not belittle any good deed, even your brother with a cheerful face." Abdullah ibn Mubarak said, "Many a big deed becomes small due to intentions, and many a small deed becomes big due to intentions." Be good even if you don't feel good, not because others see, but because Allah loves those who do good. Oh Allah, we ask you to enable us to do more good, seeking your pleasure and to avoid evil deeds at all times. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan haɗuwa da muka yi. Allah ya sa albarka a cikin wannan karatuttuka da aka yi. Wannan makaranta Allah ya ƙara mata albarka. Tarihin wannan makaranta ko unguwar Dubiya ba zai ci gaba sai mun tuna da wasu gwarazan malamanmu waɗanda sun riga mu gidan gaskiya. Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Na farkon su akwai Malam Abdulhamid, wanda aka sani shine mai tafsir tsawon shekara sama da 10 a wannan wuri ko kusan 20 ma, amma cikin hikimar Allah gashi baya tare da mu. Bayan nan akwai Malam Mansur, shi ma baya tare da mu. Malamanmu ne waɗanda suke karantar da mu a wannan wuri. Allah ya ji kansu ya gafarta musu, Allah ya haskaka kabarinsu, Allah ya yafe musu, Allah ya shirya bayansu. A wannan karatu da aka yi gaskiya ƙalubale ne sosai. Zan yi amfani da wannan damar in yi kira. An yi ta magana akan mazan aure kaza kaza. Waɗannan matan da suke sauka, musamman a kansu zan yi magana. Sun yi dedicating kansu akan wannan karatun. Duk weekend sai sun zo an yi karatun nan da su. A cikin halin haka suka sauka. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba. To kuma wanda ba ta aiki kuma ba ta zuwa makaranta, ƙalubalenta. Haka nan iyaye maza, kullum ana ta fama da cewa an fita cefane, an fita kaza, an fita kaza. Gaskiya malamai suna ta magana cewa duk wanda Allah ya raya shi shekara 50, 60, to anything above 60 ya zama bonus. Mutum bai da uzuri a wajen Allah wanda zai gaya ma Allah cewa bai samu dama ba. Saboda haka mu kiyaye, dole ana bikin duniya ake na kiyama. In ba haka ba, ita alkiyama ko lahira la ta'tikum illa baghta, za ta taba zuwa muku ba sai kwatsam. Saboda haka a yi amfani da wannan damar ko yaya ne. Ga misali da wani malami yake bayarwa, ya ce da furfurarka a kai ilimin.
Kwamfuta ya zo, kai ma ka shiga ka iya. Harkar social media, harkar wane ne, a tebur ɗina akwai kwamfuta, akwai laptop, akwai waye, duk ka je ka koya, ka samu certificate ko diploma a kai, ka zo kake operating. Amma kuma ilimin tsarki da alwala.